Turji, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, yanzu su ɗan Najeriya har ba ku jin kumyan ma ku haɗu cewa kuna da ƙarfin soja. Bello Turji da 'yan bindiga ga hannu ya hito yana barazana zai kai hari gari kaza, ya zo ya shahi wannan gari kuma ya tahi. Kuma akwai shugaban ƙasa a ƙasar tan. Saboda girma Allah, in za ka yi makanka adalci, yanzu mutanen watan ƙasa suna iya buga ƙirji.
Hukumar AES, wanda ya ƙunshi ƙasashen Burkina da Nijar da Mali, sun ba da sanarwar kama sojojin Najeriya guda 11 da jirgin yaƙin Najeriya da ake ce C-130 a Bobo Dioulasso a nan ƙasar Burkina Faso, wai da cewa jami'an tsaron na Najeriya sun yi saukan gaggawa a filin jirgin sama na wannan yankin ba tare da izini ba. Kuma ana zargin kamar suna daga cikin tim na sojojin Najeriya da suka kai ɗauki suka dawo da mulki ga farar hula a ƙasar Benin. Wanda wannan bayanin ya tabbata, al'amari ne na diplomasiya da za a tattauna a tsakani, wanda ƙungiyar na AES suke barazanan cewa an haka ya ƙara faruwa za su tarwatsa jirgin, za su kai hari, za su yi waye-waye da sauransu. Eh, ƙasashe da dama na iya saukan gaggawa in jirgi zai samu matsala ko wani abu, sai dai da ya zamanto su daman mulkin soja ake a ƙasashen su, kuma akwai rashin jituwa tsakaninsu da ƙungiyar ECOWAS. Sannan tarayyar Najeriya, ina shaidawa fa su sani cewa muna da ƙarfi da izza da za mu iya kutsawa ƙasar Mali mu ƙwato jirginmu da mutanenmu da komai da komai. Najeriya na da wannan ƙarfin. Duk in ka haɗa ƙarfin Malin, Burkina da Ginin gaba ɗayansu, dukkansu sojojinsu ba su kai 50,000 ba, duka ƙasashen guda uku. So Najeriya ta fi ƙarfin su. Najeriya ba sa'an su bace, ba tsaran su bace. Kawai dai sakaci da shirme irin na shugabanninmu har aka bar 'yan bindiga suka fi ƙarfi, koko suka yi ƙarfi, koko suka dinga ta'asa a Najeriya, har ya sa ma wasu ƙasashe ma suka raina mu, har muka bar matsalan cikin gida muka je muna maganin na waje wanda bai kamata ba da sauransu. To amma har a kai ga wai ƙasar Burkina Faso ko Gini ko wata Nijar ko wani zai zo ma ya mana barazana ko wani abin nan da sauransu, ba daidai ba ne ko kaɗan. Muna zaune tare da maƙotanmu ne, ƙasashenmu ne, ana yan uwantaka, musamman jamhuriyar Nijar, ba mu da matsala da su kwata-kwata da sauransu. To amma a zo ana irin wannan barazanar ma Najeriya ba abin ɗauka ba ne, kuma wannan ganganci ne zai iya kawo matsala ƙwarai da gaske. A shiga tattaunawa, a ba ma Najeriya jirginta da jami'an sojojinta su dawo gida, shine maganan gaskiya kawai. Ku follow, ku like, ku share, musamman page ina na Facebook da TikTok, Mamu Yusuf Bamalli. In akwai wani ƙarin bayani za mu kawo muku. Nagode.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau thulatha, yau mardic, ranar mardi 19 ga wata na shida na musulunci, Jumada akhir, hijira 1447, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 9 ga wata na 12 Disambar, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina fatar kun saurari wannan bidiyo tare da ni da kunne na basira. Wato tun jiya da ainihin haɗakar ƙungiyar AES, Burkina, Niger, Mali suka fitar da sanarwoyi na tabbatar ma duniya da cewa duk jirgin da ya kutsa sararin samaniya na AES ba tare da izini ba, to su kuka da kansu waɗanda suka yi wannan kutse. Domin an sauke jirgin Najeriya da ya yi irin wannan kutse ba tare da izini ba. To sai nake ganin 'yan Najeriya suna ta kafa kyamarori suna wasu bayanunuka waɗanda ba gaskiyan magana ce ba. Sai mutum ya kafa kyamara ya ce, "Awo, ai jirgi na da ka'ida, in ya samu matsala yana iya tahiya ya sabka ko ina na akwai wannan doka cikin duniya." To wane ne ya ce maka shi wannan jirgi matsala ce ya samu? Jirgi ne ya yi kutse a sararin samaniya ta Burkina, kuma ba tare da izini ba. Su hukuma ta Burkina suna suka nemi jirgi ya yi ƙoƙari ya sabko ƙasa. Kuna ji da kunne na basira, ya sabko ƙasa, ba wai jirgin na ya sabko gaban kanshi ba, a'a, da ya yi kuce sararin samaniya ba tare da kuma izini ba, ba a san da haka ba sai da aka gane shi da na'urori. Sa'annan nan aka tabbatar musu su yi ƙoƙari su sabko ƙasa.
In ba haka ba za a wace jirgin. Ana fahimta? To wannan shine dalilin da yasa suka yo ƙasa suka sauke jirgin har aka tabbatar da mutanen da ke cikin jirgin da matukan jirgin guda biyu da sozawan guda tara. Ita ƙa'ida ta jirgi yana tahe ya samu matsala, wannan kowa ya santa. Kuma kowace ƙasa tana da ƙa'ida ta kowane jirgi zai shigowa ta yankin sararin samaniya ta sai ya ba da sanarwa. Ku tai ku tambayi ma'ilimta. To shi wanga ya shiga ne ba tare da tambaya ba, ba tare da izini ba. Sai na'urori kuma suka hango shi. Kuma a lokacin da ake cikin yanayi na tashin hankali, in na ce tashin hankali shine lokacin da a ƙasar Benin karnan farautar Turawa sun yi ƙoƙari sun haɗa gwiwa da Turawan mulkin mallaka akan sai sun kashe duk wanda a cikin Benin domin su maido tsohon shugaban ƙasa saman karagar mulki. Ashe kaga babu ƙasar da za ta yarda da wannan. Ana cikin irin wanga yanayi maƙauciyar ƙasar ta ga kuma jirgi na yawo sararin samaniyar ta ba da izini ba, face ta sauke kishi ta ce sauko ƙasa, in ba haka nan ba ta wace shi. Wannan shine gaskiyan magana. Ba wai maganar wai tahiya na zai wani gari na wai kamar da wasu sun ce wai hukumar kula da abin nan na jirage na sama ta ce, wannan duk ƙarya ce, ƙaryace ƙaryace ne naku irin na 'yan Najeriya wanda kowa ya san su. Jirgi ne matsala ya samu, wannan ba haka nan ne ba. Kuce na yayi suna tunanin ba a ganin su. Saboda sun ɗauki AES banza, suna ganin kamar za ka iya kuce ka shiga sararin samaniya ba a ganin ka. To wallahi AES ta huce wannan. Kuma wallahi duk jirgin da ya yi kuskure ya ƙara irin wannan kuce ba tare da izini ba, to tarihi sai ya maimaita labarin shi insha Allah. Wannan shine magana ta gaskiya. Sa'annan na komo a kanka. Tabbacin hakikan Najeriya tana da yawa a cikin Afirka. Wannan ba ƙarya ne ba. Kuma matsayin ku ƴan uwanmu muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa ma yawan ku albarka. Wannan shine mu abin da muke fata ga Allah, ya sa muku albarka ga yawan da aka gare ku, domin akwai yawa yawan banza. To muna fatar kar ku yi yawan banza, Allah ya sa muku albarka. Dan a Alƙur'ani ko ina na sai ka ji Allah ya ce ‘yan kaɗan na ke yin kaza, ‘yan kaɗan na ke yin kaza, ‘yan kaɗan na ke yin kaza. Ba a taɓa ambaton masu yawa ba Alƙur'ani. Kuma kan yawa ya taɓa yaudarar ka da tunanin wai dan kuna da yawa an haɗu an kaura yawan ku zai sa ku ci nasara. Allah maɗaukakin sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani kam min fi'atin qalilatan galabat fi'atan kasiratan bi iznillah. Tabbaci haƙiƙan so da yawa ƴan kaɗan ne jama'a take haɗuwa ta kaura da jama'a mai yawa, ta rinjayi jama'a mai yawa da izinin Allah. Ni ban taɓa tunani a cikin rayuwata, billahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ban taɓa sawa a kan raina ba cewa Najeriya tana da ƙarfin soji. Ban taɓa ba ni. Sai dai in nan gaba, amma dai ni har yanzu ban taɓa sawa ba. Saboda mi? Saboda inda Najeriya tana da ƙarfin soji, abin kumiya irin wanda ake aikatawa a ƙasar Najeriya, babu wata ƙasa ta duniya wadda ake aikata irin wannan aiki. Ko da ƙasar da babu shugaban ƙasa da yanzu a ɗauki Libya dai ko ita ce yanzu cikin dai Afirka ko an bata da shugaban ƙasa. To ko Libya da bata da shugaban ƙasa tsayayye, wallahi tallahi ba a irin abin da ake yi a Najeriya da ke da shugaban ƙasa. Ana cinikin mutane kamar dabbobi, ana cinikin mutane kamar kaji. Bello Turji ya hito ya yi barazana, Bello Turji, Bello Turji, Bello Turji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai yanzu su ɗan Najeriya har ba ku jin kumyan mako wani cewa kuna da ƙarfin soja. Bello Turji da ƴan bindiga ga hannu ya hito yana barazana zai kai hari gari kaza, ya zo ya shahi wannan gari kuma ya tahi. Kuma akwai shugaban ƙasa a ƙasar tan. Saboda girman Allah, in za ka yi makanka adalci, yanzu mutanen watan ƙasa suna iya buga ƙirji akan cewa suna da ƙarfin soja. Mutanen watan ƙasa har suna da ikon da za su cewa za su kai hari wani gari su darkake wannan gari, alhali ga fitina a cikin garinsu sun kasa darkake ta. Ana cinikin uwayenku kamar yadda ake cinikin kaji, in ba ku ba da kuɗi ba a yanke, a yi bidiyo a gwaji duniya ta gani, kuma a zauna lafiya, kuma shugaban ƙasa na nan. Ai wannan abin kuma ba a taɓa yin shi ba a duniya in ba Najeriya ba. Ba taɓa ba. Amma ku ci gaba da alfahari da yawa da ganin kuna da ƙarfin soja. Tarihi zai ci gaba da maimaita zaratan mazaje da kuwa da zuciya a rayuwar duniya wallahi. Da haka kai yawa ya ruɗe ku, ku ta kuwa kuna haushi. Ko kuwa da kuke nan kuna ta yi an tahi an iza soja Najeriya sun zo sun kwato wa an ka kwato mulki, wani na kwato mulki, ina shi Patrice Talon, ina yake?
Wa ƙwato mulki, maƙaryatan banza? Wa ƙwato shi? Ko wanda ya ƙwato shi? Wannan kuwa ce wadda kun rige kun saba. Ku yi ta haushi, ku yi ta kuwa bisa ga abin da bai kamata ba ma, ku yi kuwa, sai ku taru ku yi ta kuwa gaba ɗayan ku. To mu ba haka muke ba. Mu aikatawa ne ake yi. Ba kuwa sai aikatawa kawai. Da haka duk wanda ka ganin yana da ƙarfin soji, ya iya yayi barazana ga AES, jirgi ya yi kuce, an sabkike shi, an ce ya sabko ƙasa, ya sabko, ya iya ƙwato shi da ƙarfin soji, billahi tallahi ga hayya nan. Babu gudu babu ja da baya, ga hayya nan, a gwada a gani mana. Sai ku tar da rundunar ku ta soji, ku iza su su ƙwato wannan jirgi. Wallahi a shirye na ake. Tunda abin ma an fahimci cewa kawai ku ba ma mutane na, kun zama wasu kalolin mutane waɗanda daban na, da Allah ya yi wasu mutane daban wanda za a ce ma mutane, da wallahi mutanen Najeriya suna za a azama wannan suna. Da ba ku san ciyon kanku ba, da ba ku san inda kanku ka ciyo ba. Ana kashe ku kamar kyashi, ana yankan ku kamar dabbobi, an maishe ku bayu. Amma wai har kullum wai ɗan Najeriya na damar da wai zai kawo kyamara, wai ya yi tunƙaho, ya haushi, wai ya nuna ma duniya wai cewa wai shi wai wani abu na wai. Kai da kan rasa 'yanci ƙasarka, ƙasarka ka rasa 'yanci, ka kasa tahiya da nan zuwa kilo 200 cikin ƙasarka, har kana da damar da za ka nemo ma wani 'yanci ƙasa tai. Ka nemo 'yancin ƙasarka in namiji kake. Ka nemo ma 'yan ƙasarka 'yanci. Mutum ya iya tahiya ta kilomitar 2000 a cikin ƙasa, ko da ƙasa, ko da moto, ko cikin mota, har shi zo lahiya lau. In ka iya wannan, to wallahi sa'an nan za mu tabbatar da ka iya taya ka nemo ma wani 'yanci. In ko har ba ka iya yin wannan ba, billahi tallahi ƙarya na kake, kana zaluntar mutane na. Da haka mutane suke yi kansu. Ƙarhi ba ga baki na yake ba, ƙarhi ba kuwa ta ba, jajircewa ta da wagga. Wallahi, ku ko ba ku da ita wagga. Babu ta. Inda za a zakkuwa ga abubuwan da ya kamata ku yi magana a kansu, ana cin mutuncin mutane, ana kaskantar da mutane, ana walakantar da mutane, sai kaga an kuma ana magana dan film yayi kaza, ɗan kaza ta yi kaza. Ga abin da ya dace a yi magana, amma saboda babu wagga ba za a yi magana a kan shi ba, sai a koma bisa abin da ba komi ba a duniya ana haushi bisa gare shi. Wannan ɗabi'o'in ku na wanda duniya ta rige ta san ku akan haka. Kuma haka kun ka tashi, kuma haka za ku rayuwa. In ba Allah ya gyara ba, kuma haka za ku mutuwa. Saboda haka in kuna shiryuwa, Allah ya shirye she ku, da ku da waɗanda ke jagoranta ku. Mu addu'a da za mu yi muku kenan. Allah ka tsare mu na ƙasar mu ta Nijar, Allah ka tsare AES, Allah ka tsare mu na shugabannin mu na AES, Allah ka kare mu na ƙasashen mu daga makircin makirai, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa da suke kai kawo suna haushi a cikin al'amari waɗannan ƙasashe na AES. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.